Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna kashi na 33.
Haka yake.
Ko baka ƙaunata, yau sai ka yadda Bukhari da Muslim sun yi ƙarya. Aje man batun ƙauna, cire so ko ƙauna duka, aje su gehe guda, aje ƙiyayya, aje soyayya, dawo kan gaskiya kawai.
Gaskiya ne.
Yau sai ka gane Bukhari da Muslim sun yi ƙarya, duk gabar da kake da ni a duniya. Na farko, dama shirin nan muka ce hadisan nan da ke cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan da kuka ce sun inganta. Muka ce a bincika ciki muna ganin ƙarya, mun gama ganganun da suka saɓawa Alƙur'ani, sai kuka ce a tafau ku ba ku yadda ba, ai fassara Ƙur'ani suke yi. Muka ce to bari mu ɗauko hadisi 100 kuwa mu hiddo su, kowane hadisi sai mun gwada muku ayar da ya ƙaryata, amma in kun ce yana fassara aya ne, to ka kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
To yau za mu shiga Bukhari, za mu shiga Muslim, za kuma mu shiga Ɗabari. Kawo su gaba ɗaya, Alaramma.
To.
Za mu shiga Bukhari, mu shiga Muslim, mu shiga Ɗabari, dole sai ka yadda sun yi ƙarya. Na farko hadisin da za mu kawo, Alaramma, a cikin Sahihul Bukhari, wai abin da aka ce ɗakin na na Aisha, wai idan manzon Allah ya tashi da daddare zai yi sallah, to kuncin ɗakin bai isa ya aje goshi, sai dai in zai aje goshin shi sai ya taɓa ta, sai ta janye ƙafafuwanta, sai ya aje goshi, in kuma ya ɗago sannan ta miƙe ƙafa ta ci gaba da bacci, saboda tsabar kuncin ɗakin. Kuma ɗakin nan shine ba a canza ba har ƙarshen rayuwar manzon Allah. Kuma abun mamakin da ke ciki, Alaramma, kaga an ce to yanzu na farko tukun ya yake rayuwa auren, tunda an ce ɗaki ne da bai isa yayi sujjada sai in ta janye ƙafafuwanta, to shi na yake kwanta?
To.
Kuma inda zaka gane ƙarya ne, da jinya ajali ta kama shi, an ce a ɗakin Aisha ne, kuma duk sahabbai nan ɗakin suka taru.
Ƙwarai ko.
Har ya ce ku kawo mani littafi in rubuta maku wani littafin da ba za ku ɓace bayana ba. Wasu suka ce ba za a bada, wasu suka ce sai an bada. A cikin Sayyidina Umar suna nan, sahabbai an taru, aka ce wa khasirar lagadu, aka kama hayaniya, ya ce musu qumu anni, ku tashi ku bani wuri, a cikin ɗakin ne.
Ƙwarai ko.
To ina magana an ce kun bai iya aje goshi sai ta janye ƙafafuwanta? Sannan kuma Alaramma, za mu karanta a cikin ɗakinta kuma an ce da ya rasu cikin ɗakin aka yi mashi kabari.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma Sayyidina Abubakar ma da ya rasu a ɗakin ne aka tona aka yi mashi kabari. Sannan Umar ma da ya rasu a nan ɗakin aka yi mashi kabari. To ɗakin da ba a iya aje goshi, to yaya aka kuma duk aka yi masu kaburbura ciki? Ina masu jana'iza suka taru, ina masu tonawa?
Duk da walwala.
Ko baka kaunata, wallahi sai kai da sun yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wanda ke da wannan kuncin shine fa aka ce ya ba Safwan bin Umayya, ya ba shi raƙumi 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100, 300.
To.
Eh? A wani hadisin kuma gana a Muslim, shi kuma aka ce ya ba shi tumaki 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100, har sau uku. Sannan kuma da ya je Hajjatul Wada, da ya zo hadaya, an ce kuma raƙumi 100 ya yanka. Kuma wanda ɗakin shi bai iya aje goshi ne, kuma an ce matan nashi fa guda 11 ne, bai da inda zai aje goshi a ɗakin wata, amma ya ta ƙara matan suka kai 11. Wannan ƙaryar da kuke ta rishin kan gado, ku ce in mutum talauci ya mai yawa ya ƙara aure, kuna nufin mun gaji abin ne ga Annabi Muhammad? Ba ƙarya kuka yi mashi ba?
Gaskiya ne.
Eh? Ko ba ka ƙaunata, billahi lazim yau sai ka da su Bukhari sun yi ƙarya da shi da Muslim. Bari mu shiga cikin hadisan.
Gaskiya ne.
Hadisai ne kashi shidda.
To.
In ka haɗa su wallahi ba su haɗuwa. Ban ƙi dai in ka tsine man ka wuce, amma wallahi ka yarda na faɗi gaskiya. Dukkin Allah ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai ka ce ya masa ka tsine man ka wuce, wannan kuma ɗan tamore ne kai, na yadda. Wannan daban, amma gaskiya sai ka yarda na faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Mu shiga cikin Alaramma.
Na'am.
Na farko a cikin Sahihul Bukhari, almujalladul awwal, hadisi na 382, ya ce an Aishata, mulura, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, ta ce kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ina bacci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rijlaya fi qiblatihi, kafafuwa na guda biyu kuma suna setin alƙibla inda yake aje goshin shi. Fa iza sajada, in ya tashi zai yi sujada, ghamazani, sai ya taba ni, fa qabaltu rijlayya, sai in janye kafafuwa na. Fa iza qama, in ya tashi tsaye kuma, basattuha, sai in miƙe kafafuwa na don in ji daɗin bacci. Kai, bari ma in sa malamin su ya fassara, na tuna suna iya cewa ban fassara daidai ba, bari in sa malamin su ya fassara, alarabba, bari in sa malamin su ya fassara. Bismillah, fassara masu.
Ɗakin na na Aisha bai kai wannan hasumiyar ba. Ɗakin na na Aisha Ɗakin manzon Allah bai isa matarsa tana kwance yana sallah ba, sai ta yi me? Sai ta janye me? In zai yi me? In zai sujada, in ya daga sai ta yi me? To duk duniya ka nuna min wanda ya kai manzon Allah. Duk duniya ka nuna min mace da ta yi sa'a irin na Aisha. Ɗakin manzon Allah bai isa yana sallah matarsa tana kwance ta miƙe kafanta ba, sai in zai sujada sai ta daga ya yi sujada, in ya daga ta miƙe kafanta ta ji daɗin bacci. Ya kai wannan wurin? Falon ka ya yake?
To abin da nake so ku gane shine, ku saurari wannan cewa wai ɗakin na Aisha bai kai manzon Allah in zai yi sujjada ya samu wuri ba sai in ta janye ƙafafuwanta. To na farko tukun, wani irin bacci ne take ita da za a ce duk sanda za a yi sujjada sai ta janye ƙafafuwa sannan a samu a yi bacci?
Hankali bai ɗauka abu.
Ka ji ɗaya? To sannan tambayar farko, ina ne suke rayuwa auren? Duk a cikin ɗakin ne.
Ƙwarai ko.
Ka ji ɗaya? Sannan sai aka ce kuma, bari mu ci gaba da bin magana, sai aka ce qalat wal buyutu yawma izin laysa fiha masabi, aka ce ɗakin ko hitila babu. Ka ji ko? To na farko tambayar da na fara yi, ina ne inda suke rayuwa auren? A cikin ɗakin ne. To sai kuma hadisin na 114 shine wanda sadda jinya ajali ta same shi, wannan ɗakin da aka ce ba inda zai aje goshi, an ce nan ne sahabban suka taru kuma yana cikin jinya ajali, da ya ce to ituni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, ku zo mani da wata takarda in rubuta muku abin da ba za ku bace ba. Sai wasu suka ce wallahi ba za a ba da, wasu suka ce sai an ba da. Fahtalafu, sai suka yi saɓani, wasu suna ce a bashi mu, wasu suna ce a'a, Qur'ani ya ishe mu, inji Sayyidina Umar. Wa kasuran lagadu, shine sai surutu hayaniya ta yawa. Kala sai manzo Allah ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri, wala yanbagi indi tanazu, bai kamata ku yi ta jayayya a wurina ba, gani bani da lafiya. To tambaye shine, ɗakin da ba iya aje goshi, ya aka kuma sabon suka taru cikin ɗakin?
Ƙwarai ko.
Haɗa mani hadisan ka ji in za su haɗu.
Za su haɗu.
Sannan kuma ba a taɓa cewa an canza ɗakin ba. Sannan kuma sai ka je kuma cikin Bukhari, Kitabul Jana'iz, wato babi na 96, babu ma ja fi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma, babin da ya nuna shi manzon Allah cikin ɗakin aka yi mashi kabari da ya rasu, kuma Sayyidina Abubakar ma da ya rasu a nan ɗakin aka zo aka tona aka yi masa kabari, Sayyidina Umar ma a nan ɗakin aka tona aka yi masa kabari. To ɗakin da aka ce bai iya aje goshi sai in ta janye ƙafafuwanta ita Aisha, nan ne kuma za a ce duk cika aka yi masa kabari? Ina masu gina kabarin suka tsaya?
Ƙwarai ko.
Ina masu jana'iza suka tsaya? Sannan kuma ina a ɗakin ya ake ana rayuwa auren? Za a rayu ne wani bisa wani? To ya kai aka ce ba inda za a aje goshi, duk inda ya zama ba inda za ka aje goshi, ga inda za a yi kuma ka rayu wurin.
Gaskiya ne.
Mutum biyu. Sannan kuma wani abun mamakin, sannan kun ce matan nashi kuma guda 11 ne. Shi kuma wannan hadisi na 268 inda kuka ce wa hunna ihda ashara a cikin Bukharin duka. To tun da guda 11 ne, to ya aka yi bai da inda wata za ta miƙe ƙafa, amma kuma ya ci gaba da ƙara mata har suka kai 11?
Ƙwarai ko.
Kuna nufin wannan abin da muke na rishin kan gado so ke ku nuna gado shi mukai, kuna so ku yi ma annabi ƙarya? Kuma a musulunci, tun da addinin musulunci yake, a Qur'ani baka taba ji an ce ana wuce mata huɗu ai ba. Iya mata daga huɗu ne abin da yo baya. To kun ce 11 gare shi. Sannan kuma wata tambaye gaba, ga zancen Safwan bin Umayya ɗin nan, bin Abi Umayya. Shi wannan Safwan an ce shi wa ba musulmi ba ne ba ma a lokacin. Manzo Allah ya bashi tumaki 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100 har sau 300. A cikin ɗabari ma aka ce raƙuma ne ya bashi raƙumi 100, ya ƙara bashi wasu 100, ya ƙara bashi wasu 100. Ku kun san darajar raƙumi 100 kau? Raƙumi guda 100 har 300, wanda zai ɗauki kyautarsa ya ba da shine bai da ɗaki wadatacce. Sannan kuka ce da ya zo Hajjatul Wada'i, shi kuma wannan ga ya can a zancen Hajjatul Wada'i, shi kuma hadisi na 1718, shi ma a cikin Bukhari, kun ce ya yanka raƙumi 100. To wanda ya yi kyautar raƙumi 300 kuma ya zo ya yanka raƙumi 100 a hadaya, kana zamanin raƙumin shi nawa?
Gaskiya ne.
Shi ne kuma ya gaza yin ɗaki. To wannan gaba ɗaya rusa Alƙur'ani ne, domin shi Ƙur'ani ce mana shi annabin mawadaci ne, wa wajadaka a'ilan.
ووجدك عائلا فأغني.
Allah ya ce wa wajadaka, shi Allah ya same ka a'ilan kana talaka, fa agana, ya wadata ka. Kai mai wadata ne.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai maganar ɗaki fa ya gaza wai inda zai aje goshi ba. Allah ca ya gidaje ne gare shi annabin, ba wai gida ɗaya ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan.
Ƙwarai kuwa. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه.
Kaji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi. Gidaje fa, ba gida ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Illa an yi uzana lakum, sai in an yi maku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci, ghaira nazirina inahu. Kuma tambaye shi wani abin tunda sunna ne, da shi ne ake koyi. Kai ya aka kai ɗakin da kake iya aje goshi bayan mata kana kwance?
Ƙwarai kuwa.
Ka saba ma sunna kenan.
Hada falo.
Hada falo, ita sunna ba za ka yi ta ba wannan. Tunda sunna ne dai abun, manzo Allah kun ce bai da inda zai aje goshi ɗakin Aisha sai in ta riƙa, in ya riƙa taba ta tana janye kawawanta yana cikin sallah. Ni baccin wani irin bacci ne da za a ce ka'ida ne kawai duk sanda za a sujada ya an daba ka ka ja kafa sannan aje goshi.
Ƙwarai kuwa.
To ɗakin shi in ya gama ina ke zannawa, ina ke kwana?
Gaskiya ne.
Kuma a ciki ko kuka ce ya jinya, wannan abu akwai ɗaure kai. Kuma sai a ce kaka aiki da hankali. Ai saboda sun san da kayan aiki da hankali tasu ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya gama gidaje ne shi Annabi Muhammad gare shi, la tadkhulu buyutan nabi. Kuma a Sahihu Muslim ban kawo lamba hadisin da aka ce ya ba wannan shi Safwan bin Umayya ba ko? Shi yana cikin Sahihu Muslim ne, hadisi na 2313. To tambaye shi ne, ka haɗa waɗannan hadisan, ka haɗa waɗannan ayoyin, za ka gane gaba ɗaya shiri ne kawai na ƙarya.
Wannan gaskiya ne.
Dan abun bai yi kama da gaskiya ba kwata-kwata. Ko ka ƙi Allah, wallahi ka gane su Malam Bukhari an yi ƙarya nan. Dole duk gaban ka da ya haya masa suka. Kuma kai yanzu ka yadda ka yi ɗaki, ka yi falo, ka yi komi, sai ka ce shi kuma manzo Allah bai da inda zai aje goshi sai Aisha ta janye ƙawata. Kuma kai da ka zo magana sai ka ce kai kana bin sunna. Alaramma.
Alhaji.
Mu gangara wurin masu tambaya.
Na'am.
Barka da shigowa. Barka da zuwa. Da wa muke magana? To Alaramma, mu je tare da kai.
To, malami na farko.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Lirwanu Ishaqa.
Na'am.
Mutumin Ɗandume.
Na'am.
Nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Yana tambaya ne akan mutum mai mace huɗu.
Na'am.
Sai suka rabu da ɗaya.
Na'am.
To ya ce malam, zan iya aure kahin ita wannan mata ta cika idda? Domin wasu malaman sun ce ba zai yiwu ba.
Su malamai abin da suka ce, cewa suka yi wai in mata huɗu ne, saboda kada ciki ya bayyana daga baya, sai suka ce to ba za ka yi aure ba in dai ta huɗu ce ka saki, sai in ta gama iddawa dan kada ta ciki. To ta je ta cikin mana. Ko ka rabu da ita, ai shi namiji ba idda.
Ƙwarai kuwa.
Tun da ka riga ka sake ta, wai sai suke cewa ka san su a ka'idar su wannan abun da aka yi, to wai in kai wani auren sai ciki ya bayyana, to wai a lokacin kayi mata biyar kenan. Ka saba ma Allah. Ita wancan ka riga ka sake ta. Saboda haka cewa ciki ya bayyana ba shi nuna auren ku ya dawo ba. Da ka sake ta, ka sake ta. To yanzu zan tambaye ka, idan baka dawo da ita ba, shikenan wannan da ta haihu tun da ciki ya riga ya bayyana, kawai sai ta dawo ɗakin ka a ci gaba da zama, ko in ana so sai an maida aure?
Gaskiya ne.
Ashe tun da sai an maida aure shi ke nuna maka wannan auren ya mutu ai. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka in dai a Qur'ani ne ba a ce namiji yana yin idda ba, amma wurin malamai sun ce ana yi, amma babu a Qur'ani. Amma mu a tafiyar Qur'ani ba wannan labarin a Qur'ani.
Gaskiya ne.
To yaya?
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana Malam Ummatan Atta, ɗan jamhuriyar Nijar mazaunin ƙasar Amerika.
Gaskiya ne, babbar tahiya, san da shigowa.
Yawa, ƙaramin sani kukumi ne.
Kokkomi ne, wannan haka yake, wannan haka yake.
Wannan shafi na Masussuka Media.
Na'am.
Zan ba da shawara a kara cewa Masussuka Media ƙaramin sani kukumi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Malam Matan Atta.
Gaskiya malam, muna fata Allah madaukin sarki alkhairi.
Amin, amin, amin.
Kuma muna bibiya duk abin da ke faruwa, muna bibiya, kuma muna ƙoƙarin samun kiran waya abin da ya kiyaye yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a gaskiyar magana, waɗannan malamai da su da mabiyansu, wallahi azim ba su da tunani, ba su da hankali.
Gaskiya ne.
Saboda wannan hadisai hankali bai ɗauka. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu bargon shi na wurin shingina. An ce ɗakin shi yana takura a ciki. Wannan babu cin mutunci idan mutane suna da hankali. Wallahi shawara ne ga mabiya wa'annan littattafai su zubar da shara kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, lallai shara.
Babu cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wuce ka ce ɗakin shi bai ishe shi ya takure yake, kai kuma kana fantama cikin manyan motoci da manyan gida. Kuma ka zo ka ce wanda Allah ya aiko wa duniya ga baki ɗaya ɗakin shi a takure yake. Kuma ka warware, sannan ka zo ka ce ya yi hashi ta ƙarshe ya yanka rakumi 100. Bai wuce wata 3 ba Allah ya mai rasuwa, amma kuma bargon shi na wurin shingina.
To, ka gani?
To gaskiyar magana, waɗannan mutane Allah ya isa tsakaninmu da su. Kuma dan Allah dan Annabi, shawara ne ga mabiyansu, ku cire kiyayya ga malam Masussuka. Ku binciki abin da ake karantawa. Ku duba shin wannan abun shi Malam Yahya Ibrahim Masussuka shi ya rubuta ko gani ya rubuce.
To gaskiya ne, gaskiya ne.
Yaushe aka rubuta wannan littattafa, wannan tarkacen shara banza dofi? Wannan suna kona mana rai wallahi, wallahi wannan mutane jahilcin su ya wuce tunani, ya wuce tunani. Malam, Allah saka da alkhairi.
Sun ce a ba aiki da hankali, ai matsala kenan, inda za a aiki da hankali kaga abin ba zai yi ba.
To ba ka ai aiki da hankali, ai aiki da hauka, amma wurin neman kuɗi sai ka sa hankalinka ka nemo kuɗi.
To kaji kuma dai kaji.
Amma wurin bauta Allah a ce ka kora hankali, to ta yaya za ka bauta ma Allah?
Shi da an kori hankali dai hauka ne zai mai gurbin wurin.
Kai, Allah madaukin sarki malam, a ci gaba duk abin da ake yi, duk wani kage-kage, duk wata kirkira da ake ana ta dora ma mabiya alkur'ani duka ta wuce shiga ta wannan kunne ta wuce ta wannan, a ci gaba da abin da ake kawai. Mutane suna karɓa kuma da yawa wallahi ni kaina wa'anda na sani ba su da iyaka waɗanda suke tuntuba a nan America da nake. Muna da wani group wanda wani abokina ne, malami ne, dokta ne, ya kirkiri group din saboda sada zumunta ne kawai. A ƙarshe ma sai ya buɗe makaranta a group din. So sai a dinga turo karatu, dinga turo karatuttukan malaman su. Ni ma shifa shifa in turo na alkur'ani kare aka fara kiyayya da ni. Daga baya ma aka dawo ta bayan fage ana ta nema na kuma.
Allah sarki, Allah sarki.
Wannan malamin da kake turowa, Allah saka mai alkhairi, abu yana son tunani, yana son hankali. A ƙarshe daga baya akwai wa'anda suka bar group, aka zo aka ce za a dinga koyar da karatu. Na ce to ni ba abin da za a koya mini in dai wannan tarkace ne.
Gaskiya ne.
Na alkur'ani ne, fa lillahi alhamdu, na dan sa abin da na sani, amma kuma an samu kari ana so. Amma uwan nan shara ce za a dinga karantarwa a group din, ni zan bar group din.
Allah sarki.
Haka ɗaya bayan ɗaya wanda muka fara magana da suka ce ai sun sani tuntuni akwai wani ɗan Kaduna ne ya ce ya sa akwai wani malami Usman Dan Gungu. Shi ya kawo wannan fitina. Daga baya shi wannan shi ya dawo yana ta gaya mun cewa wallahi wannan malamin naku ya musu sika duk gaba ɗaya shi ya fito da abun fili. Mun an daɗe mun san su Malam Usman Dan Gungu, amma kuma ba mu fahimce su ba sosai sai da wanga Malam Ibrahim ya musu sika ya fito.
Allah sarki, Allah sarki.
To wannan media, Allah saka da alkhairi, media nan ta yi amfani. Kuma sannan mutane wallahi alazim malam, kowace rana ta Allah karuwa suke a ciki.
Alhamdulillah.
Kowace rana ta Allah, kowace rana ta Allah samu ake. Wannan malamai kawai sun riga sun san su suna gani ba su yi tunani ba a ce su saki wannan kumiyar ta duniya su gushi kumiyar lahira.
Wannan abin shine suke
Tunda Allah ya sa duk gaba ɗayan su fa wallahi babu wanda bai gane gaskiya ba yanzu, kawai sai dai wanda ya kiya.
A babu, babu. To ai ka san akwai abu guda ɗaya. Duk abin da aka ce ma hanyar neman taro da kwaban ka ne, to raba ka da shi fa aiki ne.
A gaskiya ne, amma dai maula ta yi sai wanga siyasa kamar ba ta yi armashi sosai.
A ai ba za ta yi ba, ai mun hana.
Kuma wallahi Allah ya ta malam, shawara da kan bayar cewa duk wannan masu karya suna yanda suke cika baki. A shi da wannan siyasa su shine ma siyasa su dawo cikin ta, su je su tasu jam'iyya. Su buga ƙirshi da ita, su fito da kima su da suke faɗi su ne siyasar Najeriya.
Yawwa, in suka yi haka nan ne za mu gane.
Yawwa, sannan za a gane. Su bar musu nasu jam'iyyu tun da nasu In aka duba constitution ɗin jam'iyyun ma na siyasa ya sha bamban, to su kirkiri nasu jam'iyya su sa dokoki nasu na addinin musulunci a ciki.
Yawwa, sannan gane da gaske.
Sannan su ba da takararsu. Sannan su fito da 'yan takararsu waɗanda suke so, tun daga kansila kamar yadda ka faɗi har zuwa shugaban kasa ma duka.
Yawwa, in suka yi haka nan ne za a gane da gaske suke, ƙarya sunna suke da gaske.
Suna da inci, 'yan Najeriya ne, constitution na Najeriya ya ba su dama su yi abin da suke so, su ciro jam'iyyar su, su sa 'yan takarar su tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, za a ba su dama.
Eh, nan za mu gane kuma capacity su.
Yawwa, na za ba wani capacity, cika baki ne, yaudara ce dama kawai. Allah da ya tona asirin su, wanda masu suka media nan ta ƙara tona musu asiri, abun nasu ya fito
An sallami kowa gaskiya, Malam Matan Atta.
Gaskiya Allah saka da alkhairi. Ba zan cika magana da ba, na shi daɗi da na samu kullum kowace rana ta Allah zai wannan tafsiri ina bibiya, ina kuma neman kira, wani lokaci ma har so 50 da wani abu, so 100 ma na taɓa kira, amma Allah bai sa na samu.
Allah sarki, Allah sarki.
To alhamdulillah, ko mun samu waya ko ba mu samu waya ba, muna tare da malam, ko kuma in ce muna tare da littafin Allah, muna tare da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so da shi.
Alhamdulillah.
Shi ya ishe mu, ya wadace mu, ba mu da wani abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ya kasa annabi da alqur'ani ya so da shi, bauta ma Allah, shi ya baro ma duniya, shi Allah shi ne Allah ya ce qul aisha akbar shahadatun qul Allah shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran, hadha abu guda ne.
Gaskiya ne, abu guda ne.
Yunzirakum bihi, sai ƙarfafa haza kuma.
Ya ce li unzira
So shi kadai ne kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi kadai ne kawai a dawo a riƙe littafin Allah. Duk wannan annabawan da suka wuce masu su attaura su da shida da sauransu da su zabura, duk ba a musu hadisai ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Reni ne, reni ne.
Duk wannan littafan su guda gudan nan ne aka masu wanda suke biyayya ga su da wannan littafin shi kare ma suke riƙe da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma manzo Allah ya kiro wasu maganganun banza da wofi, wannan babu rainin manzo Allah wanda ya wuce wannan.
Ai ka ga ba dan Allah sa aka fito aka fito abun fili ba, wasu sai su yi tsammanin cewa su Bukharin da Muslim sun ma yi zamani da annabi.
Allah ya saka Eh, ƙwarai da gaske haka ne. Ai akwai wanda ya taba gaya mana haka ne, wani ɗan Nijar ne. Ya ce ai shi ya ɗauka Buharin nan sahabin annabi ne, sai da masussuka ya fito yana wannan tafsirin Qur'an bil Qur'an, sannan ne Ya kira na ma ya tambaye ni, ya ce ya shi karatun ga da masussuka yake kamar Buhari ba sahabin annabi.
Gaskiya.
Na ce to kai ka ɗauka Buhari sahabin annabi ne?
Ka ji ko?
Ya ce wallahi ya ɗauka sahabin annabi, wannan hadisi ya ɗauka wanda suke sabon manzon Allah ne.
Subhanallah, subhanallah.
Da mutane suna cikin duhu, kuma biyayyan malaman su ta makwaftar da su, ba su iya su je su bincika ba.
Gaskiya ne. Ai yanzu ne ake tada kowa bacci.
Sai yanzu Kwarai, yanzu ne ake tada kowa bacci. Allah ya saka malaman mu da alkhairi, kuma Allah ya sa da babu abin da za su yi da su, ciwon ido sai haƙuri.
Amin, muna To muna godiya sosai, Malam Mata Atta, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara kariya, ya ƙara buɗe.
Amin.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Shafi'un Tari.
Daga ina, Malam Shafi'u? Daga ina kake kira?
Daga Algeria.
Daga Algeria, to ya Algeria?
Algeria lafiya kalau, malam.
Ya sauran jama'a da kuke tare?
A lafiya kalau kalau.
To alhamdulillah, muna gaida ku.
Ya ina godiya, malam.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Sannu da ƙoƙari.
Sannu sannu malam, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ya yi.
Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Muntari, malam, kuna magana da Muntari mazaunin Libya, ɗan Nijar.
Allah sarki, mazaunin Libya, to ya Libya?
Wallahi malam, alhamdulillah, Allah ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara ƙoƙari.
Amin, muna godiya, Malam Muntari.
Muna muna sauraron karatu, muna haɗuwa muna sauraron karatu yau da yau da waye Malam Musti ma ce na yi kiran wallahi.
Allah sarki, na Malam Musti yana kusa?
Eh, gashi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Musti, kana lahiya?
Lafiya lau, alhamdulillah malam, Allah taimaka, gaskiya masha Allah da'awa tana tafiya.
To alhamdulillah, ya Algeria?
Wallahi muna Libya ne insha Allah malam.
Libya kai, kuna Libya, to ya Libya?
Libya alhamdulillah, ya su Malam Salihu da sauransu dai, kowa lafiya lau.
Ga sunan suna jin ka kuma suna godiya, a gaida sauran jama'a.
To masha Allah, Allah taimaka.
Malam, Allah ya ƙara na.
Amin, Allah ƙara taimako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Yahaya Auta Bindawa Local Government, mazaunin Giwa Local Government, Kaduna State.
To ya Giwa, dan Najeriya ya shigo kenan.
Yau insha Allah muna nan ma, yau ina nan na dawo gida Bindawa.
To ya Bindawa?
Lahiya lau malam, sai godiya, yan uwa da abokan arzuka.
Yau alhamdulillah, lafiya kalau muke.
Ya ijtihadi malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah da godiya.
Dagewa ta yi rana, dagewa ta yi rana, tun ina Giwa na yi abin naman gazo, naman gazo, ai abin ya wuce mangana malam.
Allah sarki, Allah sarki, sai dai ka dage kuma ka ƙara dagewa.
Ka yau kan ai yau ina nan gida, na ce yau in Allah da insha Allah yau dai kan in Allah da mun gaisa da malam.
Maimaita sunan ka muje.
Yahaya Auta Bindawa Local Government, Katsina State.
Bindawa. Ka ci albarkacin zumunci.
Insha Allah.
Ka zo ka gida ka samu lada, ka ga iyaye da dangi da kowa, sai daraja ka ta ƙara ƙaruwa daga ka samu.
Alhamdulillah gaskiya insha Allah.
To mu ma ka ce muna gaida dangi da yan uwa da abokan arziki.
Assalamu alaikum.
Network ya mashi tutu, amma ai ka ga.
Yawa. Malam, kana ina jin ka, ina jin ka malam, kana jina?
Yawa, eh, muna tare.
Yawa, nace ina da tambaya, ina da tambaya.
To bismillah, kana da rabin minti ya lokaci yayi halinsa, amma kuma ba za a hana ka tambaya ba ko da cikin sakanni ne, yi tambaya sai a yi sauri a baka ansa da lokaci yayi.
To yau tambaya akan wasu, akan wajejen sallah, za ka ga wasu cewa suna riƙe hannu su dora kan ƙirji, wasu kuma za ka ga suna saki. To a Qur'anance wannan malam miye daidai akai?
Fasalli li rabbika.
فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
Fasalli li rabbika, sai aka ce wanhar. To fassara ce kashi biyu.
Gaskiya ne.
Wanhar, ƙirji ana kiran shi annaharu, jam'in shi shine nuhur, shine waɗanda suka riƙe ƙirji sun fassara ne a haka. Wanda kuma ya saki shi ma bai yi laifi ba, saboda shi abin da Allah mai girma ɗaukaka yake gaya maka, fasbir li hukumi rabbika.
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. In dai a Ƙur'ani ne ka gani, sai aka samu bambancin abin da wannan ya fahimta daban, abin da wannan ya fahimta daban, to wa maktalabtum fihi min shay'in.
وما اختلفتم به من شيء فحكمه إلى الله.
Allah ce duk abin da kuka yi saɓani, in dai kowa yana yi dan Allah kuma ba ku fita a littafin Allah ba, to hukuncin abin yana ga Allah. A dage da karatu, in karatu ya karatu, abin da baka gane ba gobe zaka gane shi jibin Allah yadda.
Gaskiya ne.
To muna fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.